Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Adam A. Zango, kamar yadda kuka sani. Ina son yi amfani da wannan dama in yi wa al'ummar Arewa baki ɗaya ta'aziyya da jaje na irin rayukan da muke rasawa a kulle yaumin. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya saka musu. Duk waɗanda suke da hannu, tun daga kan shugabanni har zuwa kan talakawan ma, har zuwa kan koma waye yake da hannu a cikin irin waɗannan al'amarin da suke faruwa, Allah Ubangiji ya shirye su. Idan ba masu shiryawa ba ne, Allah ya tona musu asiri, kuma Allah ya yi musu yadda suke yi wa al'umma tun daga duniya har zuwa lahira. Mu kuma da wannan abin da yake faruwa da mu, sai dai mu yi addu'a. Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya yi mana canji na gari, Allah ya sa shugabanninmu da malamanmu da sarakunanmu, Allah Ubangiji ya sa ya yi mana sauyi na gari, ya yi mana sauyi na alkhairi, ya kawo mana waɗanda za su ji kanmu kuma za su yi taya mu alhini a duk lokacin da irin waɗannan abubuwan suka faru a cikin shugabanninmu. Sannan talakawa, Allah kuma ya ba mu haƙuri. Sannan dukkanmu baki ɗaya, kowa ya gyara halinsa, mu koma ga Allah, mu riƙa san junanmu, kyautatawa junanmu, taya ‘yan uwanmu baƙin ciki, taya ‘yan uwanmu farin ciki, mu cire ƙyashi da hassada da kuma son zuciya tsakaninmu. Saboda babu wata al'umma da take ci gaba idan babu haɗin kai a tsakaninsu. Mu girmama shugabanninmu, malamanmu da kuma iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu duka, mu yi ƙoƙari mu riƙa ɗora su a hanyar da ya dace saboda gudun irin waɗannan abubuwan. So da yawa wofantar da mutane, da nuna musu cewa su mutanen banza ne, da nuna musu cewa su ba su da wani amfani a cikin al'umma, shi ke kawo irin wannan abun, ya sa mutum ya shiga wani depression ɗin da wani zai zo ya masa huɗuba, sai ya ga cewa wannan shine wanda yake ƙaunarsa, ya gaya masa abin da ya dace, sai ya bi shi. Saboda akwai mutanen da Allah ya ba su baki da iya maganan da idan ba Allah ne kiyaye ka, kwakwalwarka ba tana da ƙarfi ba, daga sun yi maka huɗuba kawai sai ka bi hanyar da suke bi. Da haka mu riƙa nuna wa ‘'ya'yanmu da waɗanda ba ‘ya'yanmu ba abin da ya dace. Mu girmama iyayenmu kamar yadda na faɗa, malamanmu, sarakunanmu da 'yan siyasanmu, tunda ba duka ne aka taru aka zama ɗaya ba. Amma muna fata Allah ya tona waɗanda suke da hannu a cikin waɗannan al'amura. Na gode. Ubangiji Allah ya sa kuma idan shekarar zaɓe ya zo 2023, talakawa ya kamata ku yi hankali, mu yi hankali. Ka fito kada ₦10 ko ₦20 ko 1,000 ko turmin zani ko abinci, saboda kana jin yunwa ya ruɗe ka, ka je ka dangwala wa mutumin da ya baka kuɗi ko ya baka abinci. Da haka idan ya baka, ka siya shekara 4 kenan a wannan kuɗin da ya baka ko dangwala maka da ko abinci da ya baka. Da haka mu kiyaye, mu zaɓi zaɓi na gari, mu duba kowace jam'iyya, ba ina yi wani ɓangare kamfen ba ne, kowace jam'iyya mu duba mutumin arziki, mutumin kirki, mutumin da yake taimakawa al'umma tun kafin ma ya fito takara. Irin waɗannan su ne wanda ya kamata a ce ana zaɓa. Da kuma mutumin da yake shiga cikin al'umma, wanda dukkanin abin da ya faru zai fito ya ce Allah wadai, ko kuma ya zo gurin ya yi wa mutane ta'aziyya, ya kwantar musu da hankali. To irin shugabannin da muke buƙata kenan. Don haka talakawa, mu yi hankali, mu duba, mu buɗe idonmu, mu duba wane ne ya cancanta, mu zaɓe shi, kada mu bi abin duniya. Mu kuma 'yan fim, ni ma ina, shi ma ina jan hankalinmu, saboda mu mun zama 'ya'yan tsaki. Dukkanin daga an ɗan watsa mana 'yan wasu abu sai mu tattara, sai mu riƙa bin 'yan siyasa. No, ba haka abin ya kamata ba. Yadda muke tattaruwa sama da mutum 100 ko 200 tun shekara dai 8 da ta wuce ne ko 10 zan ce, haka muke yi 'yan fim, sai mu tattara mu tafi nan, ba mu tsaya mu duba mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, shi me yayi wa talakawan garin sama, ko kuma me yayi wa talakawa kafin ya zo neman wannan kujerar. A'a, kuɗi kawai muka fi buƙata, sai mu je mu tattaru mu yi tallata mutum, bayan kuma mutumin nan ba mutumin kirki ba ne.
Ban kira sunan wani ba, ban kira kuma wani ba, saboda kada canza min magana ta, saboda na san yan fim din yanzu sai ka ji an ce da wane yake, da wane yake. No, da yan fim nake, yan uwana, mai hankali. Mu riƙa dubawa, mu tallata mutumin kirki. Na sani cewa shi ma ɗan siyasa in ya hau kuɗi yake nema. Da haka muwa ba za mu ƙi a ba mu kuɗi ba don mu tallata mutum, amma ko za mu tallata, mu tsaya mu duba da kyau. A wannan mutum ya cancanta ko zai ba mu kuɗi mu karɓa, to sai mu karɓa mai, ba wai mu rufe ido kawai mu riƙa yin abun yunwa kamar wasu waɗanda ba su da abin yi. Mun zama 'yan bangan siyasa kawai, kowane lokaci abin da za mu riƙa yi kenan. So ina jan hankalinmu da Allah, wannan shekarar mu yi ƙoƙari mu tallata mutanen kirki. A cikin waɗanda suka ci gwamnatin kujerar nan, mun san mutanen kirki, mun san waɗanda ba mutanen kirki ba. So mu ba su goyon baya, mu ba su haɗin kai, kuma mu tallata su domin talakawanmu su riƙa ƙaunar mu. Saboda a kowane lokaci duk mutumin da muka tallata, wallahi wallahi muna da mabiya, muna da waɗanda suke samu. Idan kuma muka fito muka tallata, saboda soyayyar da suke yi mana, sai ya sa su zaɓi wannan mutumin ba ko da ba su san komai a kan shi ba. A yi haƙuri, na san shugabanninmu su ya kamata su fito su yi wannan maganar. Na ci na a bakinsu, na ci albasa, na ci musu albasa, a gafarce ni. Ba wai dan ba za su iya fitowa ba ne, no. Amma idan lokacin da ya kamata mutum ya fito yin magana akan abin da bai dace ba, to ya kamata a ce ya fito ya yi magana. Ina biye da mutane da dama a cikin 'yan fim waɗanda suke iya fitowa su yi magana, irin su Falalu Ɗorayi, irin su Yala, irin su Baban Chinedu, irin su kai ga sunan dai akalla wanda ni nake ganin suke iya cire tsoro su fito su irin wannan maganan. Duk da suna samun alheri a gurin gwamnati, bai hana su fito su kalubalanci gwamnati in ta yi ba daidai ba. Da haka idan magana na yayi wa al'umma ɗaci da kuma 'yan fim 'yan uwana, a gafarce ni don Allah. Ban yi shi don in ci zarafin wani ko kuma in ɓata wani ba. Na gode.
Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.